Turƙashi takaddama ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasashen wato AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya kuma shugaba ga wannan ƙungiya ta ECOWAS a yanzu haka sai da yawo, ya sake aiki saƙon karta kwana kuma wata zazzafar wasiƙa, ko kuma a ce wasiƙa ce ta neman a zo a sake yin sulhu tsakanin ƙasashen Mali, Nijar, Burkina Faso da Najeriya, wanda za a iya cewa dai tabbas idan har Tinubu ya fahimci haka, za a iya cewa ana iya kawo ƙarshen wannan al'amari da kuma ganin cewa ƙasashen na Mali da Nijar da Burkina Faso sun fusata dai dangane da wancan takunkumi da aka kakaba musu, kuma su ne ummul aba'isin fice wasu daga wannan ƙungiya da suke kallon cewa ƙungiyar bata taɓuka wani abin a zo a gani ba ko kuma bata yi musu adalci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mar sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka da muke kawo sharhi kan al'amuran yau da kullun Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashen Afirka. A yau za a iya cewa wata wasiƙa ce bayan zaman ƙungiyar na ECOWAS da sakataren ta yi a babban birnin tarayya Abuja, da kuma yadda ƙungiyar ƙasashen wato Mali, Burkina Faso, Nijar suka ƙara jaddada cewa aniyarsu ta ficiya daga ƙungiyar ECOWAS, kuma suka ƙara tabbatar ma duniya cewa har yanzu fa suna nan kan bakarsu ta ficewa. Ƙungiyar dai ta ECOWAS ta ƙara tura sako na cewa ƙasashen ba su bi hanyoyi da ya kamata a ce sun fice ba, sai dai kuma jakadan ƙasar ta wato Mali ya tabbatar da cewa su fa a yanzu haka babu wata dokar ECOWAS da za su sake bi, domin kuwa tuni a ƙasarsu a rubuce a hukumance sun riga sun fice, kuma sun sanar da al'ummar ƙasarsu cewa sun fice. Wannan dai dambarwa da takun saƙa ita ta ƙara sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sake rubuta wata wasiƙa zuwa ga ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso kan cewa ya kamata su dawo teburin sasanci a hukumance, ko kuma za a iya cewa wani abu ne na bayan gida da shi Tinubu yake ƙoƙarin son ya tattauna da waɗannan ƙasashe. Kasancewar muhimmancin jamhuriyar Nijar ga Najeriya, za a iya cewa tana da matuƙar muhimmanci da duk wasu abubuwa da suka taso na kusa-kusa Najeriya da Nijar, za a iya cewa lokaci ɗaya suke gudanar da wannan abubuwa, kuma al'ummar su ɗaya ne da maƙwabtaka. Masana dai sun tabbatar da cewa Najeriya ita ce dab-dab wato ƙasa mafi kusa da Nijar da kuma alaƙa kyakkyawa, wadda ake ganin cewa alaƙar ba tun yanzu ba, akwai auratayya da sauran abubuwa da suka shafi maƙwabtaka. Wannan dai shine babban dalilin da ya sa Tinubu ya ƙara nazari dangane da rikicin da ke tsakanin ECOWAS da Nijar ɗin, kuma hakan wani sasanci ne na gaggawa da ake son yi. Matuƙar dai an samu amincewar sojojin na Nijar, za a sake yin mu'amala ta musamman da kuma batun tattaunawa, domin ko a wannan sati Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na duba yiwuwar buɗe bodar Najeriya sakamakon wato matsi na tattalin arziki da kuma yadda ake shiga matsala ta tsadar abinci. Gwamnatin tarayyar dai na ƙoƙarin ba da wato umarnin a shigo kaya daga waje, to matuƙar dai akwai irin wannan takunkumi da ke tsakanin Nijar da Najeriya, al'amarin ba zai yiwu ba. Mutane da dama na kallon cewa shine babban dalilin da yasa Tinubu ke neman ƙara ganawa da sojojin na Nijar.